Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Tsananin Rabo kashi na 14. A nan kuma suka faɗa wa Mujahida maganar Uncle Dakta. Sosai ta ji daɗi domin ita a rayuwarta ta fi buƙatar sugar daddy, a cewar ta sun fi daɗin soyayya. Da haka a nan ta zube tana ba wa Widad shawarwari, ta fara da cewa, kin ga Widad, ki dawo cikin hankalinki. Maganar Yaya State ki bar ta a gefe, domin wallahi ba za su bar ki ba aure ba, musamman yadda yanzu suke miki layi ga wannan ga wanda ma kika sani kenan. To tun wuri ki tsaya ki san inda yake miki ciwo. Ki tsaya ki ga wanda zai fi ɗauke miki raɗaɗin Yaya Sudais, duk da na san duk wanda zai zo bayan sa ne. Amma fa ki nutsu, kuma ni na fi miki sha'awar Uncle Dakta, domin tun da na ji an ce ɗan soyayya ne, kuma mata sun so shi lokacin tashansa. Kuma mutum ne mai fara'a, ba irin sa Murtala walƙiya ba, kuma ba shi da matsala ko kishin masifa irin na Yaya Hisham. Shi matsalarsa da zan iya cewa ɗaya ce, ita ce ‘yarsa Yaya Munira. Munira, cewar Widad da ta maimaita abin da Mujahida ta faɗa. Mujahida ta ce i. Widad ta ce matansa nawa kenan? Nafisa ta ce matarsa ɗaya bayan haihuwarta ta rasu, ita da abin da ta haifa. Sai ‘yarta ɗaya da ta bari, ita ce Yaya Munira, kuma ta girme ki sosai don kusan sa'ar su Yaya Aishar mu ce. Duk wani aure Uncle Dakta da zai ɗauko sai ta san yadda ta yi ta hana shi. Ga mahaifiyarsa tana matuƙar son ta ga aurensa. Bishira ta ce gaskiya Saraki, ku bamu labarin alaƙar ku da gidan sarautar nan, duk da na ku ba ku fiye sabgar masarauta ba ma. Mujahida ta ce sha'anin sarautar ƙasar tamu ce sai a hankali, amma kamar yadda kuka buƙata yanzu kuwa za ku je. Kuma ke Widad, har yau kin ƙi zuwa gidanmu, mu kullum zancen ki a gida, ranar nan yayar mu har gori ta yi mana. Murmushi Widad ta yi ta ce ni fa tsoron sojojin gate ɗin gidanku nake. Ya Aminatu ma saboda wannan samudawan na ƙi zuwa bikinta. Au, an yi bikinta? Cewar Mujahida. Ta ce ba a jima ba, kuma lokacin ma dai bana cikin hayyacina saboda rasuwar Yaya Sudais. Nan suka yi mata fatan alkhairi, sannan Bashir ta ce fara bamu saboda lokaci Mujahida, ko Nafisa ce za ta bayar? A'a, cewar Nafisa. Mujahida ta fara da cewa mu dai tsakaninmu da masarautar garin nan akwai alaƙa mai ƙarfi, domin kuwa da baban su babanmu da sarkin Gohar Sultan Bilal uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kakanmu shine na biyu, sai Sultan Bilal, sai kuma Hamza, sai kuma mace Hajiya Aisha, amma kuma cikin ikon Allah lokacin da kakanmu yake raye da ɗan uwansa Aliyu, su aka fi ma tunanin za su gaje shi tunda su ne manya. Amma kuma sai suka riga mahaifin nasa rasuwa. Wani hatsari da suka yi shine Sultan Bilal ya karɓi sarauta bayan mahaifinsu ya rasu. Wannan kenan a taƙaice alaƙar mu da masarauta. Shiru suka yi kafin Widad ta ɗago ta ce to me yasa ku ba ku amfani da Bibi mai nema? Mujahida ta ce sunan kakansu ne wanda a yanzu shine mafi shahara kuɗi ko bai da mulki, kuma Saraki sunan kakanmu ne a yadda na ji an faɗa tun yarinta aka sa masa saboda izzarsa. Shi ne ya bashi har girma mu ma muka tarar. Bishira ta ce babanku zai iya yin sarauta wata rana kenan ma. Suka yi dariya. Nafisa ta ce yanzu haka ministan Gohar wan babanmu ne, Barista Umar Saraki. Gaskiya ne, cewar Husna. Bishira ta ce kuna da alaƙa sosai gaskiya, kuma kuna zuwa can birnin tarayya na Doha, ko da yake shi kansa tsohon sarkin a nan yake an ce. Mujahida ta gyara zamanta tana murmushi ta ce iman sosai, kawai dai su yaran su yawanci maza ne ba mata sosai, balle mu samu sa'anninmu mu ji daɗin zuwa. Bishira ta ce kai jikoki fa babu kamar ku, ai za a samu a mata. Cewar Nafisa kafin ta ce kin san wani abu ko a masarautar Harobiya yawanci masarautu burinsu a haifi ɗa namiji ya zama magaji ko? To su haihuwar ɗiya mace ta fi musu duk wani abu ko menene shi, amma ba sa raina mazan tunda shi Allah ya ba su. Kuma ina gama a jikoki Yaya Munira ce kaɗai jikar Sultan Bilal mace, sai ƙanwarsu Affan, wacce ita za mu iya cewa sa'ar mu ce, amma kuma ita ba a nan take ba. Kuma tsakaninta da Yaya Munira akwai nisa sosai da sosai. ‘Ya'yansa kuma mun ji an taɓa haihuwar mace ta faɗa rijiya, sai kuma yaran amaryarsa guda biyu, su kenan ko ƙwarorinsa duk maza suka haifa. Husna ta ce au, shi matansa nawa? Mujahida ta ce matansa huɗu, ƙwarori biyu, amma matansa biyu ne a raye. Ƙwarori ma duk babu ɗaya wajen haihuwa ta mutu, ɗayar kuma cuta ta yi ta rasu, sai kuma sauran matan nasa ɗaya ita rasuwa ta yi bata jima ba ma, ta ƙarshen kuma an ce bata da lafiya, ‘'yan uwanta sun ɗauke ta ba ‘'yar ƙasar nan ba ce. Widad ta ce kuma duk yana da yara da su? Ta ce i.
Ta farko sunanta Gimbiya Ummul Kairi, suna kiranta da Ummi, Balarabiya ce, tana da yara huɗu. Sultan Abubakar Bilal na yanzu wanda yake mulki, sai Uncle Aliyu, Uncle Haidar, sai Uncle Umar, sai Uncle Usman, sai mace wacce ban san sunanta ba, wacce aka faɗa mana tun tana yarinya ta faɗa rijiya ta mutu. Sai Hajjan, sunanta Halima, ita ce matarsa ta biyu, ‘yar tsohon ministan Dima ce, ita kuma yaranta uku, Anti Laila muna ce mata Amme, sai Anti Murjanatu ita kuma Mama, sai Uncle Ibrahim, Uncle Dakta kenan. Ta ukun kuma Gimbiya Salima, ɗanta ɗaya Uncle Hamza ta rasu. Sai matarsa ta huɗu kuma Gimbiya Asma'u, yaranta biyu Uncle Suraj da Uncle Musin. Ita ce ‘yan uwanta suka ɗauke ta, har yanzu bata da lafiya, an ce ma kamar ta haukace. Sai ƙwarƙwara Fariha, sai ƙwarƙwara Maimuna, duk yaran su ɗaya ɗaya, Uncle Suleiman da Uncle Ayub, kuma duk cikin su duk suna raye. Matan ne dai yanzu biyu, ɗayar kuma tana can ƙasar su, ban san ina ne ba. Husna ta ce, yanzu kuma za su iya barin da Uncle Dakta ya auri Widad kuwa? Mujahida ta ce, sosai ma, ai masarautar Harabiya ba ta ƙyamar ɗan ƙasarta, ko talaka ko mai kuɗi duk ɗaya ne. Duk da dai sun fi auren gida gaskiya. Bashir ta ce, yanzu dai a matsayin ku na ƙawayenmu, kuna ganin Widad ta karɓi tayin uncle ɗinku ko kuwa? Nafisa ta yi ajiyar zuciya. Ni dai ki tsaya ki yi tunani Widad, ko ni da nake da alaƙa da sarauta bana son auren jininta. Akwai daɗi in yayi daɗi, amma in bai yi ba abin muni yake. Mujahida kuwa murmushi tayi ta ce, ni dai a gani na ki yarda, domin wallahi ya haɗu, soyayya sai kin ce ya isa in dai gurin Uncle Dakta ne, ya san sirrin love. Widad da murmushi tayi ta ce, ya kai Yaya Sudais kuwa? Duk suka yi murmushi. Bashir ta ce, Allah sarki, ‘yar gidan Abbas, da tana nan hirar sai ta fi daɗi. Nafisa ta ce, ai tafiyar ɗaya da Mujahida, akwai son duniya, kuma bari gobe ta zo ku ga cewa za ta yi Widad ta so Uncle Dakta. Duk dariya suka yi suna miƙewa, alamar tafiya ta zo kenan. Suka yi sallama cikin farin ciki, kowa ta tafi gidansu. Widad tun daga wannan rana babu Dakta babu Hisham har kusan sati ɗaya, sai Murtala Walƙiya da ya bayyana kwatsam a ranar. Ya zo har gida, Yaya Safwan ya ce sai ta fita. Haka ta fita ta je, kallon sa ma kawai ƙwalla yake kawo mata. Baƙi ne sosai amma kuɗi na aiki a jikinsa, fuskar nan kamar koyaushe a haɗe. Ta masa sallama ya amsa, sannu ko? Aisha, ya gida, ya su maman naku? Ta ce, lafiya lau. Yanzu kin shirya bani ansa ta? Ta yi shiru. Ya ce, ki ban ansa mana, kin san ni bana son jan rai. Ku kuma mata matsalar ku kenan. Ta ɗan ɗago tana kallon sa cikin mamaki. Ya kuma katse mata tunani da cewa, shikenan, na san ansar taki tana nufin kina so na ko? Na san daman ba za ki ƙi ni ba. Insha Allah za ki farin ciki da tarayya da ni. Ita dai shiru kawai tayi tana sauraron sa, a zuciyar ta ce, dole ne na dawo da ɗita ta baya, dan ba zan ɗauki wannan haukan naka ba malam. Katse mata tunanin ya sake yi da cewa, zan bari mu kuma fuskantar juna nan da wata ɗaya sai na turo iyayena. Nan ko motsi kasa yi ta yi. Kuma bai damu da shirin nata ba, ya kuma cewa, ga saƙo nan, yana miƙa mata wata babban leda a hannunsa. Kar ki ce min a'a, dan bana son na ba da a baki karɓa. Kamar doluwa ta karɓa tana duban sa, tace, sa amma baka taɓa yin soyayya ba ko? Domin ita mamaki ya ke bata ma, dan yau haushin nasa ma ya kau sai tausayi. Dan ita dai ita ta san mutum irin wannan sai dai a cuci mace a haɗa shi da ita, amma ba zai samu mace mai son sa ba. Jin abin da Widad ta ce ya sa shi murmushi ya ce, ke kaɗai na taɓa kallo da na zan iya aura, amma bana kallon mata balle na dinga soyayya da su, kuma ke ce ta farko, ina kuma sa ran ki zama ta ƙarshe. Dan bana son hayaniya da ɓacin rai. Ajiyar zuciya Widad ta yi tana duban ledar da ya bata ta ce, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ya ce, amin. Koma ni zan wuce dan bana son zancen nan mai tsayi. Kuma mun zauna ban san me zan ce miki ba, gwara na je gida na huta. Zuwa yanzu dariya da mamakinsa ne ke neman kubce mata, ta yi saurin shanyewa. Bayan tafiyarsa kasa matsawa ta da gurin tana kallon sa, domin yana faɗar hakan fita yana tafiya da ce mata, sai an jima, ki kula da kanki. Sai da ta yi murmushi sannan ta shiga gida ranta fes. Mami ta kalle ta a yadda ta shigo sai fara'a take, a zuciyarta ta ce, ko shi wannan ya shiga ranta ne? Tana zuwa kusa da mami ta ce, mamun mu inda ranka zaka sha kallo. Shi kuma wannan ba ma ni ba, babu wacce za ta iya auren shi wallahi. Ta sheƙe da dariya. Mami ta ce, lafiyar ki kuwa Widad? Da na fara tunanin ya shiga ranki, na ga kin shigo kina ta murmushi, shi kuma menene aibinsa? Kafin ta yi magana iya ta fito tana cewa, shi ma ɗin bai mata ba ko? Widad ta yi murmushi ta ce, ai wallahi wannan bai da lafiya, tun wuri gara ku sallame shi. Nan ta fara ba su labarinsa. Iya ma dariya tai tana cewa, ni dai shawara ta ki da likita dan ya fi hankali da alama.
Mami ta yi murmushi ta ce, "Ni kuma na fi ganin dacewarta da Hisham, amma Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi." Iya ta ansa da amin. Widad ta miƙa musu ledar da ya bata ta shige ɗaki. Doguwar riga da atamfofi ne guda biyu, sai laces da takalmi da jaka, duk ba laifi masu kyau. Mami ta ce, "Kun ga ku ajiye shi, kar ta yi amfani da komai tunda ba son shi take ba." Iya ta ce, "Gaskiya ne." Shirem wato SB a tsaitsaye ya dinga rashin lafiya har ta kai shi ga kwanciya. Hankalin gidan ya tashi domin duk cutar da ta kwantar da Shirem ba ƙarama ba ce. Cikin ikon Allah dai aka shawo kan al'amarin. Abokin aikinsa Dr. Nasib shine ya same shi a lokacin jikinsa ya fara ƙwari da 'yan shawarwari, domin jikin nasa asalin damuwa ce ta tare shi. Kuma in har bai daina shiga damuwar ba, za ta taɓa lafiyarsa sosai. A nan yake tambayar sa akwai wani abin da yake damunsa a ransa, ya ce masa ba komai. Ba dan ya yarda ba ya haƙura, don ya san kafiya da taurin kai da taurin zuciya irin ta SB tun suna yara, dole haka ya ƙyale shi. A gida ma haka Ummi da Fafa har da mahaifiyarsa da ta kira waya sun yi tambayar duniya, amma ansar ɗaya ce, ba komai. Mami kuwa zuwan da ta ga kwana biyu ba sa yi ne yasa ta sa Safwan kiran Affan ko lafiya. A nan yake shaida musu rashin lafiyar SB ɗin. Affan ya je har gurin SB ya bashi wayar, suka gaisa ta masa ya jiki, kuma ya mata alƙawarin zuwa a satin nan, suka yi sallama. Har ransa ya ji daɗin jin muryar Mami. Ya rasa dalilin da waɗannan bayin Allah suka shiga ransa, ga kuma abin da yake ji game da Widad. Shiru yana tunani, a zuciyarsa ya ce, to a gaskiya in har abin da yake ji shine so, to tabbas Uncle Dakta ya matsa ya bashi guri. In kuma tausayi ne, to dole ya san yadda ya samar mata wani ba uncle ɗinsu ba. Haka kwanaki suka dinga shuɗewa, abubuwa na faruwa, ciki har da nasarar Uncle Dakta akan Widad. Tun ba ta son ganin sa har ta haƙura, domin kuwa ya iya tafiyar da ita da ɗaukar duk wata ƙuruciyarta. Zancen Sudes ko don faranta mata kullum sai ya yi mata, ko ya tambaye ta da me da me yake miki. Yana cewa kaza, gashi yana tare da Sadam kullum yana koya masa wasu abubuwan daga cikin halayen Sudes. Shi yasa Hajiya Widad aka mato, wani zubin har kama gani take kamar Sudes ɗinta ne ya dawo. Dole ta sauke komai ta fara bashi nutsuwarta. Mami har zuciyarta hankalinta bai kwanta da uncle ba, amma Widad da Iya sun ji sun gani. Sai dai kawu Sunusi baban Sudes ya zo ya bata shawara akan ta yi addu'a kawai, domin ita a zuciyarta ta fi sha'awar auren Widad da Hisham, amma babu yarda ta iya. Hisham ko yana nan yana zuwa gurin Widad. Ta so ta bashi dama ganin Mami ta fi son sa, amma ta kasa. Ko suna zance mai daɗi, daga ta kawo masa zancen Sudes ko ta manta ta ce yayi Sudes kaza, to yanzu za su yi kaca-kaca. Shi yasa ta kasa yarda da shi. Murtala Walƙiya ko ya fi kiranta a waya, kuma shi bai damu da zance mai tsayi ba, shi yasa wani lokacin har mantawa take da shi. Ɓangaren SB kuwa ya warke sosai, ya kuma dawo yana zuwa gurin Mami cin abinci. Daga shi har Afan suna lura da yanayin takun Uncle Dakta a gun Widad, domin kwata-kwata ba sa ƙaunar wannan soyayyar. Ga matsalar da ta kunno masa kai na auren Munira tun bayan dawowar Hajjan ta sa kowa a gaba ya kamata a yi auren Shiram da Munira. Masarautar Haurobiya. Hajjan tsohuwa ce mai ƙiba, da alama lokacin yarinta irin zabga zabgan matan nan ne. Wata mata babba a gabanta, da alamar ‘yarta ce a gabanta, tana cewa, "Hajjan, ya kamata yaron nan a yi masa da gaske. Ya zai maida mu ƙananun mutane? Ai dole ne ya aure, kuma ni ban ga aibin Munira ba. Shegen iya yi ne da shi kamar ɗan gwal. Ko da yake duk laifin na wajen uwarsa, tunda ƙirƙiri kowane sarki yana mata sama da uku har ma da ƙwarori, ita ta hana ubansa, sai fi'ilin jaraba." Ita dai wacce aka kira da Hajjan shiru ta yi tana murmushi kafin ta ce, "Mai martaba ya ce mu bari Sultan ɗin ya zo garin nan. A ranar komai zai zo ƙarshe insha Allah Laila." Ita ma dai yarinya ce da shegen naci, ta ce sai shi duk mazan duniyar nan. Hajjan, kar ki damu, insha Allah shine mijinta. To amin, ta faɗa cikin ƙunar rai. Yau Widad sai shirye-shirye take, kasancewar yau ƙarshen sati. Ƙawayenta za su so su je gidan su Khadija Abbas, za ta yi taron ƙarin shekarunta. Ta sa kayanta masu kyau, duk da bata yi wata kwalliya ba, amma ta fita sosai kamar a sace ta. Tana kammalawa Husna ta zo, bata jima ba sai ga su Nafisa suka dunguma a motar gidan su Nafisa suka yi gidan su Khadija Abbas bayan ta yi wa su Mami sallama. Gurin taron birthday ɗin shagali yayi shagali, taro yayi taro. Uncle Dakta ya kira Widad, jin hayaniya ya tambaye ta tana ina. Ta ce masa gidan su Khadija Abbas tana birthday ne. Ina ne gidan, ya tambaya. Ba musu ta kwatanta masa. Ba tare ta yi tunanin zuwa zai yi ba, kawai bayan wajen mintuna 10 ya ce gashi a ƙofar gidan. Cikin mamaki ta fito ta gan shi, cikin sakewa da shi domin duk kunyarsa ya rage mata, ya maida ita tamkar ƙawarsa, shi yasa yayi nasarar sace wani ɓangare na zuciyarta. Duk da ba wai jinsa take sosai a ranta ba. Haka ya buɗe mata gaban motar suka sha hirarsu ta masoya. Sannan ya ce duk ƙawayen nata su fito ya kai su, kowa ya zaɓi abin da yake so.
Ai kuwa kamar ya biya musu aikin hajji. Murna a gurinsu kamar me. A nan ya ga su Nafisa, ya gane su da yake mutum ne mai fara'a kuma ba laifi akwai zumunci. Wani katafaren supermarket ne na AS Store ya shiga da su, kowa ya nasa guri da ɗaukar abin da ransa yake so. Hajiya Widad kuwa cewa ta yi a'a, dan da ta ƙi zuwa, sai da ta ga ya ɓata rai nan ɗin ma dole ya yi mata. Suna tafiya tare a jere kamar uba da ‘ya, nan kuwa masoya ne. In ya ɗaukar mata wannan ta taɓa baki ta ce ita ba ta so. Haka dai yana yi yana lallashi, dan har ƙafa take buga alamar shagwaɓa. Su Nafisa na juyawa suna kallon soyayya abun burgewa. Shi kuma yana ta biye wa shirmanta kamar ƙaramin yaro. Ɓangaren agogo suka tsaya suna kalle-kalle. Ta hango wani agogo na kamfanin Apple, ya ɗauko yana cewa, "Baby, kin ga wannan zai yi wa kyakkyawan hannunki kyau sosai." Ta ɗan shagwaɓa fuska tare da cewa, "Ni fa, ni fa, ni fa baby, kayan sun yawa fa." Kamar daga sama kawai ji ta an ce, "Daddy," cikin tsawa. Duk suka jiyo suna kallon mai maganar. Budurwa ce aƙalla za ta yi shekara 27 zuwa da 8. Siririya fara tas da alama har da na mai farin nata. Cikin wasu kaya masu kyau, ko ba a faɗa ma ba ka san ‘yar wani ce. Cikin ɓacin rai ta tako inda su Widad suke ta ce, "Daddy, wace ce wannan?" Tana nuna Widad. To masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirinmu na yau. Fatan kuna jin daɗin wannan labari mai suna Tsananin Rabo. Haka zalika, wace shawara za ku ba wa Aishatul Widad? Shin likita za ta bi ko kwa Hisham ko kuma Murtala walƙiya birkitaccen? Duk da Widad ta ce da alama halinsa ya ja masa, shi yasa ya daɗe a ƙasa bai aure ba. To ni dai da haka nake cewa kar ku manta da subscribe, like, comment da sharing zuwa ga abokan arziki. Mun gode. Bye bye.
Ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.